A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a, yau mun zo muku da fa'ida ta maganin ciwon haƙori mujarrabun kuma sadidan da yardan Allah. Insha Allah subhanahu wata'ala aka daure aka saurari wannan bidiyo har ya zuwa ƙarshe, a fahimci yadda ake amfani da wannan maganin da kyau, za a dace cikin ikon Allah. To Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana rowan cuta alfarman fiyayyen halitta. In har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗaura sababbin fa'idar mu su shigo cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu ko kuma abin da kuke amfani da shi domin sauraren mu. Insha Allah subhanahu wata'ala, wannan dai za mu yi bayani ne akan maganin ciwon haƙori. Ciwon haƙori wani ciwo ne mai wahalar da ɗan adam, amma insha Allah aka fi yadda za mu faɗi yadda za a amfani da shi ɗin nan, za a warke cikin sauƙi da yardan Allah. Da farko dai, kamar yadda na faɗa muku, in har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu kala daban-daban. Yadda ake haɗa wannan magani ko shine maganin ciwon haƙori ko ciwon haƙora. A sami itacen tumfafiya, da fatan kun san itacen tumfafiya kamar gashi yadda muka sa hotonta a kai. A dafa da jar kanwa a kuskure baki, da amma fa ana kuskure bakin ne da ɗumi-ɗumi. Lokacin da ruwan ke ɗan ɗumi-ɗuminsa ana kuskure bakin da safe da kuma yamma har kwana 3. Haƙwara za su warke cikin ikon Allah. Na biyu kuma kogon haƙori. Idan haƙori mai kogo ne, a ɗebi audugar cikin ƙwallon tumfafiya. Audugar ƙwallon cikin tumfafiya, a dangwalin nonon na ɗan tumfafiya ɗin kaɗan a sa cikin kogon. A riƙa yin haka lokaci-lokaci, kogon zai cike, amma fa akwai zafi. Sai an daure za a jarraba da yardan Allah. Na uku kuma shine tsutsar haƙori. A tafasa saiwar tumfafiya a kuskura baki da ɗumi-ɗumin shi sau 3 a rana kwana 2. Za ka rabu da ita bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Na huɗu kuma a dafa sassaƙen tumfafiya da ganyenta, a sa gishiri kaɗan a kuskura baki da ɗumi-ɗumi sau 3 a rana. Za a yi haƙori da su, za su daina jini insha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah haƙora za su daina jini. Idan aka dafa sassaƙen tumfafiya da ganyenta a sa gishiri kaɗan a kuskura baki da ɗumi-ɗumi sau 3 a rana, to insha Allah in har haƙwara suna jini za su daina yi da yardan Allah. Na biyar shine warin baki. A dafa furen tumfafiya da ƙwallonta, idan ruwan ya huce a sa abin wanke baki wato brush, ana wanke bakin bayan an ɗan gutsiri ruwan, bayan an ɗan kurɓi ruwan kaɗan, ka yi hakan nan na kwana 2 ko 3, insha Allahu za a rabu da wannan warin baki ɗin, kuma ka yi ban kwana da ita bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. A shanya furen tumfafiya idan ya bushe a maida shi gari, a haɗa shi da alif kaɗan, a ɗan dangwala da buroshi ko asuwaki a wanke baki, haƙora za su yi fari tas da yardan Allah.
Dattin goro ko hayaƙin taba, a dafa furen tumfafiya da lemon tsami, a wanke baki da shi da abin wanke baki wato brush. Dattin zai fita daga bakin mutum cikin ikon Allah. Zan ƙara maimaita muku shi cikin sauri because saboda bamu da lokaci. Maganin ciwon haƙori, a sami itacen tumfafiya a dafa da jar kanwa a kuskure baki da shi da ɗumi-ɗumi da safe da yamma har kwana 3, insha Allahu za a warke da yardan Allah. Na biyu kuma shine kogon haƙori, a ɗebi audugar cikin ƙwallon tumfafiya, a dangwali nonon tumfafiya kaɗan a sa cikin kogon, a riƙa yin haka lokaci-lokaci, kogon zai cike, amma fa akwai zafi, sai an daure za a jarraba insha Allah, amma za a rabu da shi da yardan Allah. Na uku shine tsutsar haƙori, a tafasa saiwar tumfafiya a kuskure baki da ɗumi-ɗuminsa sau 3 a rana. Kwana 2 za ka rabu da tsutsar haƙori insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Haƙori mai jini, a dafa sassaƙin tumfafiya da ganyensa, a sa gishiri kaɗan a kuskure baki da ɗumi-ɗumi sau 3 a rana. Zai daina yin jini bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Na biyar, warin baki, a dafa furen tumfafiya da ƙwallonta, idan ruwan ya huce a sa abin wanke baki wato brush, ana wanke baki bayan an ɗan guntsi ruwan kaɗan. Ka yi haka ka yi ban kwana da wannan warin baki ɗin bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Ina masu neman hasken haƙori, a shanya furen tumfafiya, idan ya bushe a maida shi gari, a haɗa shi da alif kaɗan, a ɗan dangwala da buroshi ko asuwaki a wanke baki, haƙora za su yi fari tas-tas insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Dattin goro ko hayaƙin taba, a dafa furen tumfafiya da lemun tsami a wanke baki da shi abin wanke baki wato brush, dattin zai fita baki ɗaya bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. To Allah ya mana ruwan cuta, Allah kuma ya mana tsari da dukan wani cuta a alfarman fiyayyen halitta. In har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura a wannan channel mai albarka. Allahumma fa ayyama mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونوره ونصره وبركاته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى أبينا ملتنا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة الشر المسيح الدجال. يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من شر المعاجد وأحاذر. اللهم فأي مؤمن سبوته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. هذا والسلام. الله سلام عليكم.